Wannan gari Rimin Zakara, Allah jikan Abubakar Rimi, kuma wannan zakara dole sai ya yi cara. Wannan zakara, duk wani azzalumi da ya zo don ya yanka wannan zakara don kada ya cara gobe, ƙaryarsa ta yi ƙarya. Wannan zakara, ko da yake dai rashin adalci, magana tana kotu, bai kamata kowane ɓangare ya ɗauki mataki ba sai kotu ta kammala ta ba da hukunci akan abin da ya faru. Amma saboda daƙiƙanci, saboda zalunci, saboda awon igiya, gwamnatin baki da kunu, hanci da majina, kai da kora, jiki da kirki, sun ga cewa sun ɗau doka a hannunsu, domin babban matsalar shine ɗaukar doka a hannunsu. Suka rusa, suka jawo wa mutane asara, har suka kashe mutum biyu. Kun san muhimmancin rai, rai ko na musulmi ko ba na musulmi ba, in ba kan ka'idar shari'a ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana ɗauki rai. Amma waɗannan mutane mugaye, ɓarayi, macuta, wannan fili so suke su sai da shi. Wannan fili wai za su gina gidaje su sayar. Kai za a fiye da buri a wutsiyarsa. Shin wannan shine na farko suka rusa gini har suka kashe mutane? Wannan shine na farko? Wannan ba shine na farko ba. Filin Idi, saboda su makafi ne, saboda su sun raina hankalin mutane, sun ce wai filin Idi bai kamata a yi kantuna ba domin guri ne na addini. Amma saboda ba su da hikima, ba su da dabara, ba san makama ba, sun manta cewa wai Ka'aba ba kantuna ne suka zagaye Ka'aba ba. Ka'aba da kuma fili, ko ina ka je, ko hotel ne ko kanti ne, su suka zagaye fili, suka zagaye masallacin Ka'aba. Masallacin Madina fa, masallacin annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba kantuna ne suka zagaye wannan masallaci ba? To amma banda daƙiƙi, in za ka ba da misali, ka yi lissafi mana. Ko da yake mun san da ba su yi lissafi ba, amma bai kamata su ba da wannan dalili ba. To tsaya ma in gaya muku dai, kai wai kunnen ku nawa ne? Ƙara 10 ku sha labari. Sun je daula, dama can gwamna Kwankwaso shi ya raba daula. A yanzu haka yana da gida a filin da aka raba. Idan ya ce ba shi da, ina so je gidan rediyo ya rantse da Ƙur'ani ba shi da gida a wannan guri. Ƙarya yake ko ba ƙarya yake ba? Sannan muka duba muka cewa wannan hotel tsohon zamani ne, ba a yayi irinsa. Baƙi sun daina sauka a wannan guri. Suka ce wai sun mai da shi makaranta. Ƙarya ne, ba a karatun komai. Kango ne, ana nan ana shan wiwi a cikin wannan guri.
Muka ce sai mun sake masa fasali. Aka gina wa gwamnatin jihar Kano hotel irin na zamani har hawa bakwai, da lift, da babban ɗaki na taro. Sannan wanda ya yi wannan gini, shi kuma aka yanka mashi wani tsari, wani ɓangare, shi ma ya je gina nasa kantina. Amma shi a lokacinsa duka rarraba mutane aka yi, ba a mayarwa da gwamnati komai ba. Amma saboda daƙiƙanci, saboda rashin sanin makama, aka je aka rusa wannan gini. Kuma kun sa abin mamaki, shi ma wannan magana tana kotu, tana kotu, amma suka ce wai kotun banza. Suka je suka rusa wannan gini. Yanzu kotu ta ce wannan wanda ya yi sabon hotel aka rusa, ya gina nasu kantinan aka rusa, gwamnati ta ɗauki kuɗin talakawa biliyan 8.5 ta biya wannan mutumin hakkinsa. Yanzu wannan aiki ne ko aika-aika? To wannan gwamnatin, gwamnatin aika-aika ce, gwamnatin awon igiya ce, gwamnatin kisan mutane ne, gwamnatin kuma ta raina kotu, kotu ta ƙasa. To saboda haka waɗanda suka rasa rayukansu, wanda suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu. Wanda kuma suka ji ciwo, wanda suka ji ciwo, Allah ya warkar da cutar da su da aka yi. Sannan wanda suka yi asarar dukiyarsu, su kuma magana tana kotu. To saboda haka wanda mutum biyu da suka rasa rayukansu, mutum biyu da suka rasa rayukansu, mun kawo wa iyalansu ɗauki. Kowane marigayi za a ba iyalinsa wuri na gugan wuri naira miliyan 2. Sannan su biyu kuma kun ga naira miliyan 4 kenan, saboda a ba iyalansu. Ga kuɗi, wuri na gugan wuri. Ina wakilin na farko? Ya sunansa? Ya sunan marigayi? Malam Rabi Zakari, Allah ya ji kansa. To, sa masa, sa masa. To ina ɗayan? Ina wakilin ɗayan? Ya sunansa? Eh?
Wanda ya mutu, wanda ya mutu.
Baba Abu Mika'il.
A'a.
Awwalu ko? To ga naira miliyan 2
Bai takardar, bai takardar.
A kai wa iyalinsa. Ai masa addu'a. Allah kuma ya ji kansa. Sannan marasa lafiya su kuma, su biyar ne aka gaya mana. Su kuma kowanne wuri na guga wuri, naira na karo da naira. Kowanne miliyan 1. Yawwa.